Barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci, sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Za mu yi magana akan falalar watan Zulhijja, musamman goman farko. Watan Zulhijja shine wata na 12 a kalandar Musulunci, kuma a cikinsa ake gudanar da aikin hajji. Daga cikin falalar kwanaki 10 na farkon wannan wata, malamai sun ce an samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani aiki a wajen Allah subhanahu wata'ala da yake da matuƙar lada kamar aikin da bawa zai yi a kwanaki 10 na Zulhijja. Sai sahabbai suka tambaye shi, ya ma'aikin Allah, ko da ku jihadi ne saboda Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa da cewa ko da ku jihadi ne saboda Allah, sai dai idan mutum ya fita da dukkan dukiyarsa kuma ya koma gida ba tare da komai ba. Malamai da dama sun ce kamar yadda kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan ke da falala, haka ma kwanaki 10 na farkon Zulhijja ke da falala. Daga cikin falalarsa akwai ayyukan da ake so bawa ya dukufa yana yi domin neman yardar Allah. Ana so mutum ya azumi a cikin waɗannan kwanaki, musamman azumin ranar Arfa, sannan a yawaita zikiri da kabarbari a cikin waɗannan kwanaki. A yawaita sallar dare, sannan ana so bawa ya yawaita tuba da neman gafarar Ubangijinsa. Ana so a yawaita karatun Alƙur'ani mai girma, sannan a ƙara ƙaimi wajen yin kyawawan ayyuka kamar sadaka, taimako da sauran ayyukan lada, da yin layya a ranar 10 ga watan ga wanda yake da halin abin yankawa, da halartar sallar Idi, da yawaita yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mafi albarkacin lokaci shine goman farko na watan Zulhijja, saboda matsayin da suke da shi da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.